Assalamu alaikum. Wannan ita ce fuskar gidan na siyarwa. Kamar yadda kuke gani, gida ne kyakkyawa kuma an masa aiki mai kyau. Wannan hanyar da kake gani har Ring Road za ta kai ka, wato titin da zai haɗa ka da BUK New Site. Ga shi nan layinsa, ga gidan, ga kuma ƙyaurensa caka ne. To shi ga yanayin driving ɗinsa ɗan ƙarami ne. Nan public toilet ne, nan ƙofar ɗaki na farkon. Can wani ɗan tsakar gida ne inda aka yi rijiya, za ka je ka ɗan yi wanke-wanke da sauransu. Wannan shi ne ga yadda yanayin gidan yake. Bari mu fara zuwa public. Ga public toilet na kowa da kowa. To daga public ɗin sai wannan ɗakin, ga shi guda ɗaya. Wannan shi ne ɗakin. Shi dai damuna ce, baya zuba kwata-kwata kuma ba danshi a jikin gidan. Ga shi nan shi ne inda rijiya take. Bari mu ɗan ga gurin rijiya, za a ɗan yi guri gashi nan, za ka iya wanke-wanke da kan famfo da komai. An tsara shi. Nan kuma shi ne ƙofar shiga falo. Ga falon kamar yadda ne. Wannan shi ne falon. Ga shi nan. Masha Allah, tabarakallah, kuma fentinsa mai tsada stucco ne. Bari mu fara ta kan kicin. Ga kicin ɗin gida. Kicin ne babba kuma. To bayan kicin ɗin nan, in muka taho nan kuma za mu iya ganin wato ainihin inda ake sa kayan kallo. Ga shi nan an mar decoration mai kyau. Masha Allah, tabarakallah. To kuma sai nan ɗakuna ne tsakiyarsu da toilet. Nan ɗaki guda ɗaya. Ga toilet a tsakiyarsu. Nan ga ɗaya ɗakin. To haka gidan yake. Ya zama ɗaki uku da falo.